Ana wata ga wata, an maka hukumar tace fina-finai a kotu. Adam A. Zango ya fusata a kan soyayyar ƙarya da ake nuna masa. Fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya yi tsananin fusata, wadda da alama da kyar in ya taɓa yin irinta a baya. Kuma a wannan karan jarumin ya fusata ne akan masu nuna masa soyayyar ƙarya, wato daga cikin yaransa da abokansa na masana'antar Kannywood. Adam A. Zango dai a cikin wannan fusata da ya yi, ya yi magana da kakkausar murya, ya kuma ja kunne game da gargaɗi akan kafatanin 'yan masana'antar Kannywood rankatakaf ɗinsu bai ware ko guda ɗaya ba, inda ya ce ana nuna masa soyayyar ƙarya, abotar ƙarya, zumuncin ƙarya. Kuma jarumin ya aika wannan zazzafan saƙon ne zuwa ga yaransa waɗanda suke a ƙarƙashinsa da kuma abokansa da suke tare a cikin masana'antar ta Kannywood.
Hayya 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 hayya, ka rabu da su kawai mai gida, ka rabu da su, daidai muke da su, wallahi sai mun masa rashin mutunci. Hayya hayya, ka daina faɗa, ka daina bai da martani, idan ka mai da martani zaka sa mutum ya ɗaukaka. Yaushe? A ina tambayan ku ne? Yan fim, yan uwana da ku nake magana, wannan bidiyon naku ne. An zage ni, an zagi mahaifiyata, an zagi iyayena, an zagi ƴaƴana, duk ina kallo ban yi magana ba. Duk a cikin masana'antar Kannywood da yarana da ke ƙarƙashina da abokanaina da waɗanda business ne kaɗai yake haɗa mu da su, babu wanda yake iya fita ya kare ni. Allah kaɗai shi yake kare ni, kuma shi nake sa rai a rayuwa ya ci gaba da kare ni. Amma akwai daɗi mutumin da ya san ka, ya san yadda kake rayuwarka, ya san yadda kake yin komai naka, ya ga an zage ka, an maka ƙazafi, an yi sharri, kuma ya shiru da bakinsa. Ai ba sai kun yi zagi ba. Ka zagi Adamu kaza da kaza, a'a, amma da daɗi ni kaina zan ji daɗin an tare min mutunci na. Me zai sa in fito in yi magana idan akwai wanda yake tare min mutunci na? Mai da martani yanzu ai ba sai kai zagi ba, kowane irin zagi mutum yayi ba sai kai irin nashi ba za ka gaya masa wannan. Amma sai ku riƙa biyo ni baya, kuna bi na ta DM, ta WhatsApp, ta ina ta, wai kar in yi magana, ba girma na ba ne. To dan Allah dan Annabi, daga yau kar wani ya ƙara kira na a cikin 'yan fim wani ya ce min wai ka yi haƙuri ba girman ka ba ne, kar ka yi magana. Kar wani ya ƙara. Kar nake kallon kowa, rayuwar kawai nake yi yadda kuke so a yi da ku, haka nake rayuwar. Fake relationship, fake soyayya, fake ƙauna, fake friends, fake kaza, fake duk gashi nan ina kallo. Don haka tsakanina da ku mutunci ne. Daga yau duk mutumin da zai taɓa ni in dai ya haɗa da addini, wallahi sai na yi magana. In ka ga ban yi magana ba to can hassada, ƙyashi, baƙin cikin wani ne can ya je kira sunana yake zagi na, ba zan ba shi amsa ba saboda an wuce wannan lokacin. Ni kaɗai na san adadin depression ɗin da na yi a rayuwa, kuma saboda shiru na faɗa cikinta. Da haka shiru baya magani, shiru bai magani. Wani lokacin dole sai ka kare kanka mutunci. Ko shugabanninmu yanzu zaka ga an fito an zagi gwamna, shi yake fitowa ya ba da martani? A'a, yana da SA na wannan kujeran da in an yi min sharri wannan kujeran ne take fita ta tare ni. Mu kuma ba mu da shi. Don haka dan Allah dan Annabi kar ku sake, kar wani ya ƙara kira na bayan fage cewa wai kar in yi magana. In an taɓa mutunci na sai na yi magana, musamman idan an haɗa da addini. Ban taɓa zagin kowane malami ba, kowa ya sani. Ban taɓa fitowa na zagi kowane ɗan fim ba, iyayen mu na 'yan fim ba, kowa ya sani. Amma ni ne ƙaramar katanga dama a cikin harkar ma babu wulaƙantacce ɗan iska kamar Adamu Zango. Amma sai an ce ina iskancin Adamu Zango sai a rasa saboda ƙin Allah. Sai a ɗauko rawa ana sakawa kaza da kaza shine iskancin. Ko ba na fim zan yi rawa. Don haka dan Allah dan Annabi mu riƙe mutuncinmu. Shi yasa gabaki ɗaya tun lokacin kwanaki na haƙura da wani yara na ƙarƙashi, wani abokai wai abokan ƙauna, masoya na kaza da kaza. Da Allah mai respecting juna, maza da mata dukkan ku kar nake kallon ku, mai respecting junanmu. Baka tare mun ba, kar ka hana ni in tare kaina mutunci. Na yadda girma, na yadda cewa eh taɓaɓɓen ne ni, na taɓu, na duk na yadda, amma a bar ni kare mutunci na, wannan shine kawai.
Tabbas A Zango ya hau sama akan wannan al'amari, sai dai fatan Allah ya sako da shi lafiya. Kuma wannan hargitsi ya ɗauko asali ne bayan mutuwar jaruma a masana'antar ta Kannywood Saratu Gidado, wato Daso. Wato bayan matashin malami a TikTok Dr. Hussaini Kano ya fito ya yi wata zazzafar magana akan Dasan, inda ya nuna cewa kamar ma Dasan babu ita babu rahamar Ubangiji. Saboda a bidiyo ɗin da Hussaini Kano ya yi, har wani hoto ya ɗauko wanda ake nuna kamar wutar jahannama ne, ya kuma saka hoton a saman bidiyon nasa, domin ya nuna wa mutane cewa kamar wannan hoto shine makomar marigayiya Mama Daso. To kusan dai kowa a Kannywood ya yi tsananin fusata, ya kufula, ya kuma zuciya akan maganganun da Dr. Hussaini Kano ya faɗa akan Mama Daso, inda wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin suka fito a fusace suka mayar wa Dr. Hussaini Kano martani, masu zagi na yi, masu kuma magana da hujja su ma na yi.
Ai kai yanzu muka fara cin kutumar jan durin uwarka idan ba za ka bar jawo matan nan hau a cikin kabarin ta ba da barin bala'i. Yanzu muka fara cin gusun durin uwarka idan ba za ka daina wani faɗan aiba akan matan nan ba. Wallahi tallahi ka taro match kuma sai an buga. Da kana yi ana maka banza, amma yanzu babu lokacin wannan. Tunda kai la'anannen Allah ne, kana jawo mutacce bala'i a cikin kabarin shi.
To ana cikin haka ne dai, ana tsaka da ruwan martani ta sama da ta ƙasa. Sai shi Dr. Hussaini ya zargin cewa Adam A. Zango ya yi masa martani. Sai dai amma watakila wani shafi ne aka buɗe da sunan Adam A. Zango, wanda akan wannan shafin ne kuma aka mayar da martanin. Shi kuma Dr. Hussaini Kano sai ya ɗauka Adam A. Zango ne ya mayar masa da wannan martani. Ga dai abin da Hussaini Kano ɗin ya faɗa akan Adam A. Zango.
Wannan martani ne zuwa ga Usha ɗan fina-finai. Na ji kana cewa wai wannan mutumin za ku sa a kama shi saboda mun yi faɗakarwa akan munasabar rasuwar Daso. To wallahi ko kai ne ka mutu kana wannan iskancin baka daina ba, duk mun muku nasiha, mun wa Ali Nuhu, mun ma kai ma Usha, duk mun muku. To da haka ku tuba ku daina kawai. Fim iskanci ne, haramun ne. In kuka mutu kuna wannan, har kai sai na ɗauko bidiyon ka da kake na fasikanci mu tsoratar da 'yan baya. Kai yanzu tunaninka kamar mu masu da'awa za ka yi barazana wai mu za ku sa a kama? To Allah ya tsine wa Kano ɗin gaba ɗayanta. Ku dai mutanen banza ne wallahi.
To shi dai Adam A. Zango ya fito ya ce ƙarya aka yi masa, ba wani martani da yawa Hussaini Kano, har ma ya ƙara da cewa duk wanda ya fito masa da martanin da ya yi ɗin, to ya alƙawarin cewa zai bashi maƙudan kuɗi naira na dukan naira har naira miliyan 1. Wanda hakan ya nuna cewa watakila shafi aka buɗe da sunan Adam A. Zango, sannan aka mayar wa Dr. Hussaini Kano martani akan shafin. Shi kuma Hussaini Kano sai ya ɗauka cewa Adam A. Zangon ne ya mayar masa da martanin. Alhalin shi A. Zango bai san hawa ba, bai kuma san sauka ba. Don haka ma jarumin ya sha alwashin cewa har abada ba zai yafe wa Dr. Hussaini Kano akan wannan ƙazafi da ya masa ba.
Dr. Hassan, na ji abin da ka faɗa a kaina, kuma ka ɗauki hakkina, kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Ina so ka je da kai da waɗanda suka tura maka abin da ka ce na faɗa a kanka. Duk wanda ya je kowane irin social media ne ya ɗauko bidiyo na da na magana a kanka na ce a kama ka, ko hoto ko wani abu a page ɗina ya ɗauko, zan ba shi kyautar naira miliyan 1. Ban san ka ba, billahi lazi la ilaha illa hu, ban san ka ba. Tura min aka yi aka ce me wannan, me kaiwa wannan, ni ban sani ba. Sannan ranar tashin alkiyama idan Allah ya yafe min zunubaina da kurakuraina zai kai ni aljanna, ka je ka tara ƙofa. Ko idan manzon Allah ya cece ni, ya ce a alfarmarsa Allah ya ce shiga aljanna, ka tara hanya da Allah.
To wannan martanin da kuka gani yanzu wanda A. Zango ya wa Dr. Hussaini Kano shi ne yasa wasu masoyan A. Zangon da yaransa suka bi shi ta WhatsApp suna masa magana cewa kar ya sake kula Hussaini Kano, wannan ba girmansa ba ne. To akan haka ne ya fito a karo na biyu ya wacce magana da muka fara saka muku a farko, wadda ya kace-kace da yaransa da abokansa cewa suna nuna masa soyayyar ƙarya da abotar ƙarya da kuma zumuncin ƙarya. Saboda idan an ci mutuncinsa ba mai iya fitowa ya taya shi kare mutuncin nasa, in ji Adam A. Zangon. Wannan kenan. A wani labarin kuma ana wata ga wata, an maka hukumar tace fina-finai ta jihar Kano a kotu, wato hukumar da jarumi Abba Almustapha yake jagoranta.
Wasu kamfanonin shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood su ne suka maka hukumar tace fina-finan a kotu, wato kamfanonin da suka haɗa da Amart Entertainment, Kannywood Enterprises Limited da kuma wata mata mai suna Hajiya Aisha Tijjani. Su ne suka haɗa hannu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka maka hukumar tace fina-finan a kotu, inda suka haɗa da hukumar da shugaban hukumar wato Abba Almustapha suka maka su a kotun. Kuma waɗannan kamfanoni sun ɗauki wannan mataki ne saboda dakatarwar da Abba Almustapha ya yi musu a kwanakin baya, inda aka dakatar da su daga shirya duk wani fim da duk wata hada-hada da ta shafi masana'antar ta Kannywood. A yayin gabatar da ƙarar, sun roƙi kotun da ta dakatar da wannan dakatarwa da Abba Almustapha ya yi musu har zuwa lokacin da kotu ta kammala shari'a ta kuma yanke hukunci, wato a bar su su ci gaba da al'amuransu har sai kotu ta kammala shari'a ta kuma yanke hukunci, inda kotu a nan take ta amince da wannan buƙata tasu, inda ta umarci hukumar tace fina-finai da cewa kar ta ƙara shiga al'amuransu har sai lokacin da ta kammala shari'a a kan lamarin. Kotu dai ta saka rana wadda za ta fara sauraron wannan ƙara, wato ranar 29 ga watan Afrilu a wannan shekarar ta 2024, wato shine lokacin da kotu za ta fara zama ta fara sauraron wannan shari'a da waɗannan kamfanonin shirya fina-finan suka maka hukumar tace fina-finan da shugabanta wato Abba Almustapha a kotun.